Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kamar Su Ce Ɗaya. Kashi na 30, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Irfan ya samu makaranta mai kyau da tsada ya saka Salma da Zainura. Zainura SS1, Salma kuma SS3 za ta zana wa da Niko. Tunda direba ya fara kai su Zainura, ita bata iya turanci ba sai karatun Hausa. Amma basira ce da ita, duk abin da aka koya tana gane me ake nufi, amma bata iya karanta turanci ba. Salma kuma in dai turanci ne to ko bature sai haka, amma bata kai Zainura fahimta ba. Salma idan an yi break za su zauna ta koya Zainura karatu da rubutu na turanci. Tunda suka fara zuwa makaranta Zainura take ba wa 'yan ajin dariya, ba faɗa ba masifa. Amma yanzu za ku ci dariya kuma idan kai mata rashin mutunci, to fa ka san ba daga nan ba. Shi yasa ko turancinta idan ta yi ba daidai ba, babu mai tsokanar ta. Har fada Zainura ke tsarewa Salma ajinsu, domin kullum sai ta je ajinsu Salma, ba ruwanta da wasu wai seniors, ba ruwanta da wannan. Ita ko da yaushe abinta take kai tsaye. Ko da Salma suka fara jarabawa ba kullum take zuwa ba, kuma ba lokacin su ɗaya da Zainura ba. Naim Sautari shi yake kai ta ya ɗauko ta. Zainura suna tsaye da Salma ta fito daga exam, direba Na'im ya faka. Naim yana baya a zaune wai ɗaukar matarsa ya zo. Zainura ta ce masu gata da galihu an zo ɗaukan ki. Dariya Salma ta ce ke fa sai dai direban mu ai. Zainura suka jera ta raka Salma tare da leƙa a cikin motar ta ce, yayi Na'im, kullum Irfan da Hunif sai sun bani kuɗin break, amma kai Salma kaɗai ka sani bayan ni nake tare mata faɗa a nan. Naim ya murmushi ya mika mata 2,000 ta ce kai wasa nake fa, ina zan kai wannan kuɗin. Kawai tuna maka zan yi, ka kira Malam da Umma ka gaishe su kawai. Wallahi bai dace ku watsar da su haka ba, ko da memory ɗin ku babu, tunda kun ji labarin komai da ya dace a ce. Ya dace a ce kuna kiransu ko a waya ne ku gaisa. Salma ta ce jiya na faɗa masa ai mantawa yayi. Zainura ta ce uwar iya ba cewa na yi ki tare masa ba, tunatarwa kawai ne saboda kar ku ji kunya a nan gaba. Naim ya ce na gode sista, zan kira su insha Allah. Direba ya ja suka wuce, Zainura ma ba su daɗe ba aka tashe su. Irfan yana ta kiran wayar ta, ashe tana gida ta ɓoye ta jaka. Tana tebul ɗin mai agwaluma sai gaba ɗaya sai lugugwita mai agwaluma take kuma ta ƙi siya. Ta latsa waccan ta ce yanzu wannan har 30 don kawai kuna Abuja sai a dinga tsada. Wallahi ba zan siya ba, wannan nawa. Yana ga ba ta da hanci ya cire iska tana shiga. Nawa za a siyan min da ita tunda dai ba ta da hanci? Mai agwaluma ya ce baiwar Allah idan ba za ki siya ba ki daina lagutse min shi, domin kuwa za ki lalata min shi wasu su ki siya. Zainura ta ƙara ɗaukan wata ta mulmula tare da cewa sai ka ce ka yi mata allura ta yi girma haka, ko fa masu siyar da abu zalunci gare ku, ba za a ƙyale abu na Allah da Annabi ba. Sai kawai ku dinga duba abin siyarwa kuna saka mai chemical. Mai agwaluma ya ce tunda ba siya za ki ba ina ruwanki a tsabibiya. Zainura ta ce rake zan siya ma koma ta koma wajen mai rake ta ce kai yanka min na 10 kuma ƙato. Ya zabo wani ɗan siriri ta ce kai menene wannan, sai ka ce raken ɗan isiya, alƙur'an ba zan siya ba. Ya ce to ai na fara yankawa sai dai ka ɗau asara wallahi, mu raba ka shanye na 5 ka ban na 5. Mai rake ya ce ke mu nan fa babu abin biyar, me yasa to babu abin biyar? Ko injin kuɗi muke bugawa ne da za ku ce ba za ku siyar da abin biyar ba? Ka riƙe rakanka ba zan siya ba. Ya ce za ki dawo ne ai na gane ki. Wallahi gobe wajen principal zan kai ki ƙara. Tuni Zainura ta wajen mai karas ta tsaya a wajen mai karas ɗin. Sai dariya take tana kallon karas ɗin. Mai karas ba Bahaushe ba ne ya ce a'a ajiya babu lafiya ne wannan ƙwaƙwalwa babu ko. Zainura ta ce ya sun ba zan ci ba, ni a ƙauye ma a ɓoye nake cin karas saboda sai na ga kamar 'yar iska ce ni. Wannan fa kalle shi fa gaskiya alƙur'an ba zan ci a gaban mutane ba. A ɓoye zan zaro na ₦50. Na ₦50 ta ɗauka a baƙar leda ta ce sauri kar a gani, ana zuba mata ta ɓoye tare da jefawa a jaka kar a ganta.
Mai rake ya ce na gane ki wallahi gobe sai kin ci ubanki a wajen firinsifal. Mai agwaluma ma ya ce ai tunda aka kawo yarinyar nan makaranta wallahi ta buwayi masu kawo kayan siyarwa. Ranar ma haka ta sha yogurt da buns. Ta ce ba za ta biya ba, ya yi mata tsada kuma haka ta ci banza. Abin mamaki wanda suke kata masu kuɗin gaske ne a ƙasar nan. Wannan yarinyar ba 'yar arziki ba ce. Zainura ta ce idan ban siyi kayan ku ba sai ku dinga tsine mu, ba zan siya ba alƙur'an Allah dole kuma ku dinga alkinta sana'ar ku, ba ku san darajata ba. Suna haka sai ga Irfan ya shararo motarsa laɓe biyar gaske ya sha wanka. Zainura ta hango shi dai kamar bata gan shi ba sai da wata ta ce ga yanki nan fa yana taimaki hon. Sai lokacin ta juya ta wajen motar tana zuwa ta shige gaba da sallama ta ce barka da zuwa, ni alƙur'an na fi son direba ya zo ɗauka na. Kai idan ka ɗauki mutum ba za ka dinga nuna min duniya ba amma direba kuwa har kallon doki ya kai ni ran nan, kai kuwa wallahi ko gida mai kyau ma ba za ka nuna min ba. Idan na nuna sai ka yi min faɗa komai wai sai an yi gayu da yanga. Haka ran nan ma ka ce mu je yawo da ka tashi kai ni sai ka kai ni wajen masu iya yi. Kowace ta fito tana iya yi tana taɓa baki. Yan iya yi daga mazan har matan. Irfan ya ce direba ne ya kai ki kallon doki? Ta ce ai wucewa za mu yi na ce zan kalla. Ya tsaya na kalla. Ai wallahi ya fi ku wayewa da sanin duniya. Ko aikin ku kawai wajen gayu a yi ta yanga kuma ana siyar da alawar gajimare na ta sha a wajen. Wani famfo yana ta shararo ruwa sai da na je na zuƙi ruwan. Ai wallahi ko yanzu ni direba ya gama min komai. Irfan da ƙyar iya danne dariyarsa domin ƙauyanci suka yi da direba. Lallai direba fa zai sace zuciyar Zainura saboda biye mata da yake. Da alama suna shashanci. Shi yasa idan momi ta ce wa Naif ko Irfan ya kaita sai ta ce gwara Sabitu direba ya kaita. Lallai Sabitu zai rasa aikinsa cewar Irfan a ran shi. Irfan a ransa ya ce lallai gwara da Na'im ya ce a yi sauri a sa Zainura a makaranta. Kallon Irfan tare tare ya yi shiru sai dai tunanin haushi ya ji don ta ce direba ya fi su sanin takan duniya. Ta ce kuma fa kun san duniyar nan nufi na kawai kuna yan gayu ko kawai gayu kuka sani kar ka ji haushi ai kuwa kun waye. Irfan ya ce yau Juma'a wani kitso aka baku? Ta ce wai ko two step suka ce wai ko three step ni dai a zuwa min ko bene ne ma idan ya yi tsayi ai ya fi kyau. Gashi nan reras a jere. Ya ce to salon za a kai ki gobe. Zainura ta ce Salma ta iya kitso ita za ta mun. Irfan ya ce wannan mayan ne zai bar ta taimaki kitso? Ba zai bari ba. Ba zai bari ma ta taɓa gashin wata ba, bare ta miki kitso. To ina ma suke fitowa kullum suna ɗaki. Zainura ta ce ta tuna Salma ma ba abin arziki da ita, ba abin arziki da ita. Wallahi abin da ya ce bari mu je na tsokane ta kaji. Suna hira har suka karasa gida. Salma an ci wanka ta fito za su yi ko fita za su yi ma oho. Zainura ta ce Salma gobe za ki min kitso. Salma nan take ta ce wa ni wallahi ki nemi mai kitson ki ma tun da daddare bai miki ba. Ba zai ma yarda ba baya son gashin wata sai nawa. Ya je ya makale min a jiki ya gani a jikina ya san ba kalar nawa ba ne. Zainura ta riƙe baki ta ce da Allah ki yi min ba zai gane ba. Salma ta ce wallahi Allah kin ji na rantsi ba zan miki ba sai in shi ne ya ce da kansa. Zainura ta ce ni din Salma akan namiji kar fa ki manta wata rana kishiya zai miki ki daina burin ke kadai za ki zauna Salma. Salma ta rari Zainura to ba sai ki masa auren ba mu gani. Salma ki guji ɗa namiji. Salma wallahi tallahi gaba ɗaya. Salma ta murde wa Zainura kunni. Irfan ya ce sake ta tunda ba za ki mata ba mene na cin zalunta. Salma ta yi dariya tare da rankwashin Zainura aka. Na'im ta sama ya leko tare da cewa honi wankan fa. Kuma fa yunwa nake ji ya faɗa cike da shagwaɓa. Salma ta daga kai sama tana cewa ga ni nan my heart kana ji wai na yi mata kitso. Na'im ya ce menene haka? Salma ta ce kitso na mata mana na makaranta. Na'im ya ce kar ma ki so ma ni bana son kitso ana taɓa wasu gashi. Da me zaki bani abinci na ci? Kyankyami zan ji. Zainura ta ce ba komai ku ce duk abin da za ku ce salon za a kai ni. Munib da shigowarsa kenan ya ce ke ina wayarki a yi ta kiranki ba za ki ɗaga ba. Irfan ya ce wallahi ɗazu sai da na gaji da kiranta ina wayar take. Zainura ta ce tana ɗaki a jaka. Ya ce to menene amfanin ta cewar Irfan. Zainura ta ce tsoro nake ji wallahi a kira na haka kawai wannan wayar kamar TV wasu su buge ni a hanya yan fashi da makami ko yan garkuwa su kama ni. Suka dinga dariya har momi da fitowarta daga kicin kenan.
Aisha ta warke sumul yanzu, ta kwantar da kai kamar ta tuba, sai so take kowa so take mai. Zainura turanci da assignment kuwa take koya. Zainura ta yi zama ana Zainura tana assignment ta zauna ana hango kirjinta idan ta sunkuya. Aisha ta kafe ta da ido. Nan da nan jikinta zai mutu. Yau ma suna karatu a falo, Zainura ta kwanta ta kifa ciki, biro a hannunta. Kirjinta kaɗan ya ɗan bayyana. Aisha tana ta kallo kamar TV, Zainura tana ta surutu. Aisha kuwa hankalinta ya tafi can. Zainura ta kalle ta, ta ga inda take kallo, ta miƙe zaune tare da girgiza. Aisha kamar abin arziki ta nuna kirjinta tare da cewa, "Aisha, lafiya? Wannan ke so?" Aisha ji take kamar Zainura za ta bi layinta, da sauri ta ce, "Eh, dan Allah." Zainura ta rafka salati tare da ja baya, "Ke a ilo ko dai kanwar Fir'auna ce ke ba sani ba, to alkuran ba za ki samu ba, ko kunya ba kya ji wai." Zainura ta kyalkyale da dariya, "Dan Allah Aisha, ba kya tunanin akuya ta fi ki hankali dan Allah? Yanzu ni me za ki min da ji daɗi a duniya? Duk abin nan da nake da shi kina da shi, to kuma menene haka? Gaskiya wannan ba tarbiyyar ki bace. Ga yi kyakkyawa ake, mazan ma sai gwarzo ne zai iya da ke. Amma da lalacewa ki tsaya a wajena. Kuma yarinya ma da ni, jibi shekaru na jibi naki. Ni zan rufa miki asiri wallahi kika nuna Salma kin san sauran da mijinta za ta gaya wannan karan kuma idan ya kama ki wallahi kashe ki zai yi." Aisha ta fashe da kukan munafurci tana roƙon Zainura, "Ki taimake ni yau kaɗai." Zainura ta dinga ja da baya a hankali, Aisha na binta. Ai sai ta miƙe da gudu take da uban gudu kamar za ta tashi sama. Da Irfan suka ci karo ya dawo daga ofis, jikin Zainura sai rawa yake, ta buya a bayan shi, ya ce lafiya, ya tambaye ta. Ya ce a kai ni gidan ka kai ni gidan kakarku na zauna a can, ba zan iya ba wallahi. Irfan ya ce menene kuma? Yau haka kawai ni an takura min, an hana ni sakewa, idan an toshe nan can sai can ta balle. Akan haka ni wallahi a maida ni gidanmu ƙauye ko a yi min aure na bar gidan nan. Irfan ya ce Aisha ce? Dan Allah ku daina cewa wata Aisha, ana cin mutuncin masu sunan nan. Indo ko Ilo ya kamata ku dinga faɗa domin ya fi sauƙin faɗa. Kawai wannan ai ta gagaru kuwa. Wallahi ku kai ta Federal kawai. Irfan shi kada ya samu Aisha a nutse ya dinga mata faɗa da nasiha. Ya ce kuma wallahi aure za su mata, ta shirya nan da wata ɗaya. Sun gama magana da Na'im. Ko ma waye in dai yana son aure za su ɗaura, ba ruwansu. Zainura shi kenan ta samu tsokana, tana ganin ta za ta ci amaryar ta mai rabo. Momi kuwa ta ce ba ruwanta. Yanzu tun da su ne manya, ai kamar su ne ubanta, abin da suka zartar ya yi daidai. Akwai wani Dr. Aliyu yana mugun damun Na'im, shi fa yana son Aisha kamar su, amma ba ta son shi. Shi wallahi ko me Aisha take yi ba ruwansa, yana son ta kuma zai aure ta. Dr. Aliyu suna da kuɗi kuma mutumin kirki ne, bai taɓa aure ba. Gaba ɗaya kusan shekarunsu ɗaya da Na'im. Kyakkyawa da shi chocolate, amma inda yake son Aisha kamar me, ita ce take yarda, sai mata da 'yan ƙarya take kulawa. Nan Na'im ya ce in dai da gaske Aliyu yake ya turo manya. Aisha ko Na'im ya kulle ta a ɗaki, ba shiga ba fita, ko falo ba a bari ta fito sai idan abinci za a mika mata. Haka zai shiga ya yi ta tsura mata allurar rage sha'awa. Kullum sai an mata kala biyu, safe da rana da daddare. Dr. Na'im ya ce abin da za a mata kenan kafin a mata auren don ta daina sha'awa ko kaɗan. Idan an yi mata auren daga nan ta dawo normal, ta saba da mijinta ba mata ba, sai ta koma son maza ba mata ba saboda ya bi jininta da yawa, sai an sha wahala kafin ta daina, kuma ba zai yiwu a cuci mijinta ba, ta je tana tara masa mata, ba zai yiwu ba. Na aka ce in dai ba momi ba ko su Irfan kar wanda ya leƙa ta. An gargaɗi Zainura da Salma tunda tana bibiyar su, idan ta gansu hakan zai rusa maganin da ake mata. Tana ɗaki a gargame, ta yi wanka, ta ci abinci, sai sallah da bacci, sai kuma allura da ake tsiga mata. Wannan shine maganin matan da suke wannan ta'ada ta lesbian wanda ya bi jininsu. Amma in ba haka ba sai ikon Allah, su da su daina ko sun yi auren mutuwa zai yi, ba inda zai je. Momi koyaushe suna waya da su malam, haka Zainura ma har iyayenta tana kira. Na'im da Salma suna kiran su malam su gaisa. Yau momi magungunan mata ta wa Salma masu tsada da inganci, ba kalar da babu, da turarurrukan kwanciya.
Magunguna sosai Momi take bawa Salma. Zainura sarkin kwaɗayi ta shiga ɗakin Salma tana gyara mata. Tana gyara mata ɗaki ta gansu ta buɗe kwalba ɗaya ta ɗanɗana. Tsimi ne da Momi ta bata ta ji zaƙi nan da ta ji zaƙi nan da nan ta ɗage roba guda ta shanye ta tas ta fito tana lashe baki har da zama a falo kar Salma ta gane ta sha mata abu. Irfan yana kwance saman sofa suna kallo bayan ya dawo daga sallar isha'i su kaɗai ne a falo. Tun Zainura tana hira ta ji wani abu na mata yawo a jiki ta miƙe zumbur ta sosa wuyanta ta koma ta zauna ta rasa menene ta ji gabanta yana faɗuwa. Dan take ta ce wayo. Irfan ya ɗauka shirmanta ne ta cire ɗan kwalinta ta jefar da shi ya ce menene ta ce duniyar ce wallahi take juyawa take. Irfan ya dariya ke fa ba kya ji sam. Zainura ta zuke kafa ta wale tantana fa Irfan na wajen ta ƙara matse kafafunta tare da yin miƙa ta ce wayo ni wallahi ba ni da lafiya. Irfan ya ce kya ji da shi. Zainura ta faɗo ta ƙasa ta kwanta ta ce ƙaro min AC zafi yake. Shiru ta ta ɗauke wuta. Irfan ya tsorata ganin tana ta faman haɗa gumi ya ce ke da gaske yake ne baki da lafiya. Zainura ta fashe da kuka ta ce wallahi ina ji mutuwa zan yi wallahi guba na sha a ɗakin Salma suna can da yawa na ji zaƙi na shanye roba guda. Wayo Irfan. Irfan ya taso ya riƙe ta tare da miƙar da ita zaune ya tambaye ta me yake ji? Wani ya kalar ciwo ne. Zainura tana shishika ta ce ni ban san shi ba Alƙur'an ta ƙara yin zumbur ta zauna tare da haɗe kafafunta tare da cewa kai ni ɗaki na dan Allah ba zan iya tashi ba. Haka ya kinkime ta ya kai ta tare da kwantar da ita ya wura fat ɗin Na'im ya dinga buga masa ƙofa. Kamar zai ɓallata. Na'im ya fito cike da masifa ina Salma Irfan ya tambaya tana bedroom ɗinta shine zaka balla min ƙofa. Irfan bai saurare shi ba ya koma ya buga wa Salma ƙofa. Salma kuma ashe wanda ta sha ma ya ci uban Nura domin Momi ta ce ba a sha sai an tabbatar za a haɗu da miji ita kuma na Zainura na ƙara ƙarfin sha'awa ne. Salma an ci kwalliya sanye da hijabi tana buɗe ƙofa ko kallon Irfan ba ta yi ba ta wuce fu saman Na'im domin ita kaɗai ta san me take ji kamar za ta haukace. Na'im dama yau ya ce ba zai ɗaga Salma kafa ba ko ɗaya ba sani ba sabo. Zainura tana ɗakinta sai bori take tana shure-shure murya can ƙasa take wayo babba mafitsara ta za ta fashe. Irfan ya shigo ta yi sauri ta gyara kwanciyarta. Irfan ya ce sun ki kula ni mutanen naki wai me yake so ne me yasa baki? Zainura ta ce ba za a gane ba ni ma yanzu na gano matsalar sai dai salati da lahaula za ki shati ya tambaye ta ta ce ina a yau idan ba karas ba ko banana zan ci to wallahi ka ƙyale ni komai kan ubana zan ci. Irfan ya ce abu mai sauƙi ya fita kicin ya ɗebo mata da yawa har da hunkosu ta karɓa kawai tana yaƙi bakin saboda bakin ƙarya amma a ranta ta ce bai gane me nake nufi ba don ubansu ta mai gonar nake so amma wannan kam ai ko tirela za a bani ba zai burge ni ba. Nan ta fara tunanin aure ta ce da ta aure na wallahi yau da sai na masa faɗi don ni Allah ya sani ba ƙyale shi zan ba. Irfan ya ce me kika ce ne ta ce ba komai je ka nemo Ladidi ta zo ta yi min lalle. A rara ya watsa mata wai ke taɓin ƙwaƙwalwa kika samu ne ko me? Ta kalle shi tana tura ayabarta kamar dole. Ta zo ta cire min ɗan kunne na to. Tsaki ya ja ta saka kuka tare da cewa wani ya zan yi to Allah ya tsine wa Salma na rantse da Allah. Irfan ya ce ƙawarki ce fa da zaki ce kina tsine mata ta ce eh ɗin ta ci uwarta yar iska kawai. Ya kalli Irfan ta kalli Irfan karo na biyu ta ce yi min kitso. Irfan ya yi banza da ita dan haushi ma ina hankalinta yake ne. Hunayf ya ji surutu ya leko ya duba ta ta ce zo Hunayf ba musu ya je ta ce rankwashe ni dan Allah. Hunayf ba wasa ya zuba mata rankwashi mai zafin masifa ta kwalla ƙara. Irfan ya ce kai baka san wasa ba ne ba da wasa fa ta faɗa maka ba ta da lafiya. Hunayf ya kalli Irfan ya ce nan jiya kake kenan ko me ina ruwanka cewar Irfan. Sun dan jima suka fice tare da kullewa Zainura bedroom suna fita ta saki tare da kwanciya shanana kamar gawa tana burin gari ya waye su yi ido huɗu da Salma yau wallahi ko me Na'im zai yi sai ta shaƙi Salma me raba ta da Salma sai Allah. Jayin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Issalam kwana lafiya.